Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji gani a garin Katsina a cikin ƙaramar hukumar Jibiya, can bodan Najeriya da Nijar. Yau can ta kaɗa ni. Na yi wannan tattaki, na yi wannan ƙafa da ƙafa ba don komai ba don mu sada ku da 'yan maza na wannan yanki da suke gwagwarmaya, suke ba da gudunmawa a cikin al'umma ta kowane ɓangare domin taimakon wannan al'umma tamu bisa ga hali da mutanen wannan yanki suka shiga na matsala ta rashin tsaro a wannan ƙasa da muke fama da ita. Muna fatan Allah Ubangiji ya yaye musu, ya yanke musu, mu kuma ya tsare mu. Yanda ya kai mu lafiya, Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya. Insha Allahu Rabbi zan kasance tare da ɗaya daga cikin matasan haziƙan jarumai na wannan guri da suke ba da gudunmawa, wanda za ku ji sunansa da tarihinsa da yanda ya kasance da yanda ta wakana da irin gudunmawoyi da yake ba wa al'umma ta kowane ɓangare, kama daga ɓangaren tsaro, abin da ya shafi harkar magani, abin da ya shafi harkar taimako ta cikin al'umma. Naku Shamsuddin da shi zan kasance da ku, amma ina so ku tuna kun sani wannan shiri ba ma zuwa mu ɗauko mutum in ba ya hidima ko ya jarumta ko ya ba da gudunmawa cikin al'umma ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan TV namu na Dawa Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum warahmatullah. Barka da wannan lokaci.
Yauwa, barka da wannan lokaci.
To, kasancewar yau shine karanka na farko tun bayan da muke jin labarin ka har yau muka yi kafa da kafa inda kake. Wannan ne karo na farko da muka haɗu. Za mu so kai wa masu kallo da sauraro bayanin takaitaccen tarihin rayuwarka, ya ka taso, ina aka haife ka, ya matsayi na yanzu da ake ciki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai an haife ni a cikin garin Bichi a jihar Kano. Kuma Allah ya ƙaddara na biyo mahaifiyata zuwa dawowa wannan gari namu mai albarka, Jibiya, jihar Katsina. Yanzu a cikin garin Jibiya nake a zaune da zama da iyalina da gidana.
A wannan jiha ta Jibiya.
Insha Allah.
Ka yi tuya ka manta da albasa.
Na'am.
Ba mu san sunanka ba, ko in ce masu kallo da sauraro ba san sunanka ba.
To, sunana dai Halifan Fada Jibiya, wanda ina da page a TikTok, wanda duk wanda ya rubuta Halifan Fada Jibiya zai ga page ɗina ya fito insha Allah.
Na'am.
Eh.
To, wani abu da ya bani mamaki. Kai ɗan asalin jihar Bichi ne, garin Kano kenan ko ƙaramar hukumar Bichi.
Na'am.
Ga ka a Jibiya.
Eh.
Garin kakanni kenan ko?
Na'am.
Ka zama ɗan Jibiya.
Na'am.
Ya ka tsinci kanka a harkar abin da ya shafi jarumta ko harkar taimako a cikin al'umma?
To, shi wannan lamari ne na Allah.
Na'am.
Shi Allah baya sabon aiki. Duk abin da bawa ya tsinci kanshi a ciki, ya ma Allah godiya shine.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ni ban yi tunanin Allah zai kawo ni wannan matsayin ba. To kuma sai ya kawo ni wannan matsayin ya kuma tsare ni da lafiyata.
Na'am.
Kuma ba komai ya kawo ni wannan matakin da nake kai ba sai abu uku. Shine gaskiya, riƙon amana, cika alƙawari.
Gaskiya ne wannan.
Da biyayya ga magabata, abin da suka ce mu yi muna ƙoƙarin yi, abin da aka ce mu bari muna ƙoƙari mu bari.
Na'am.
Wannan shine insha Allah.
To, wannan yanki naku na Jibiya da ke cikin wannan Katsina, ba yankin ba ma hanyar shigowarsa tashin hankali ce. Na gani daga tahowa ta irin yadda ake ɗarɗar. Ya kuka tsinci kanku a wannan yanayi?
To, shi dukkan al'amari wanda Allah ya aiko ga bawa, babu abin da zai ma Allah sai godiya. Kuma komai yana da lokacinsa. Wanda sarkin da yake saukar da abu shine yake ɗaukewa. Na faɗa ma cewa Allah baya sabon aiki. Wannan duka yana cikin rubutun Allah ne sai haka ya faru.
Na'am.
Kuma kariya da muke tashi mu ba da a cikin al'umma domin mutane su ƙaru da abubuwan da za su zama tsarin jikinsu ko lafiyarsu. Wannan shi ma horewa Allah ce da ya zaɓe mu a cikin bayi ya sa muna wannan aikin.
Na'am.
In Allah bai so ba, wani yana son yi amma Allah bai so ba, yanda zai ba zai ba.
Gaskiya ne wannan.
Wannan shi ne.
Ya ko in ce gwagwarmaya da fafutuka da kuke, musamman da waɗannan abu da ya shafi wannan ɓarayi.
Na'am.
So da zan tafi kai tsaye ne abin da ya shafi harkar wannan matsala da kuke ciki ta security, wanda ita ce ta fita da hankalin al'umma a yanzu.
To,
Ya ka tsinci kanka cikin masu ba da gudunmawa na 'yan sa kai kenan?
To, tsakani da Allah, kamar yadda shi mai gidana ya yi bayani mai dawa. Wannan harka mun fara ta ne tun kusan in ce maka ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu iya yunƙurawa idan an tokare mu mu banƙare mu wuce. Amma a hankali a hankali yau da gobe ta bar komai ba. Wanda yake shiga neman zinare cikin ƙasa yana samo wanda bai wuce ƙwayar kan tururuwa ba, wataran zai iya samo wanda zai cika kwano ɗaya. In dai har kana nema, in Allah ya yarda, kana tafiya da ikilasi da tsarkakakken zuciya, to Allah zai baka abin da kake nema.
Na'am.
To.
To wannan shine abin da ya sa muna nema yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe har Allah ya kai mu muka kai ga dacewa da abin da muke so, kuma da shi ubangidan namu Allah ya cire masa baƙin ciki. Duk wanda zai haɗa shi da mu zai ce wannan yaro na ne, kuma duka cikin yara na ban da sama da shi.
Na'am.
Kuma zai samu abin da zai bani wanda zan yi alfahari da shi, wanda har in mutu ba zan iya mancewa ba. Ta kai ga ina faɗa maka ba cika baki ba, ba da babban murya ba, a kaf cikin garinmu ban ce maka akwai wani ɗa namiji kamata ba wanda za a iya cewa ya fito ya fito, ko kuma yana da wani asiri rantsatse na bindiga ko kuma na ƙarfe ko na wani abu makamancin haka, ko a ce wai na laya ɓata ko wani abu. So wannan abubuwan kuma Duka Allah ya wadata ni da su, alhamdulillah.
Duk wani abin da ka lissafa kana da su?
Alhamdulillah.
Wane mutum?
Eh, amma yin Allah ne.
Na'am.
Eh.
Ɓarawon daji. In an ce ɓarawon daji a taƙaice me ake nufi? Waye ɓarawon daji?
To idan an ce ɓarawon daji, wanda zai zo ɗauki mutum a cikin gari yana cikin muhallinsa ko kuma yana cikin anguwarsu, ko kuma ya tare ka a hanya ya ɗauke ka ya kai ka daji ya tsare ka, yana azabtar da kai, yana sa ma wasu abubuwa kamar bulala ko ɗaurewa ko rufe ma ido ko ya riƙa ɗiga maka leda a saman kai yana azabtar da kai, baka ce mai komai, baka san shi bai san ka ba, haka nan kawai dan zalunci, ba dan kuma baka taɓa ganin shi ba balle ka ce ka mai laifi. Wannan shine ake cewa da ɓarawon daji, kuma Allah ya haramta zalunci akan kanshi, ya haramta ma bayansa.
In na fahimta, idan wannan ɓarayi sun ɗau mutum sun tafi da shi daji, ba wai suna zuwa su aje shi ba ne su killace shi suna bashi abinci kamar da ake kiwon dabba. A'a, suna azabtar da shi ne.
To ɓarawo ya ɗauke ka kai ka daji ya killace ka ya baka abinci, gidanka kake.
A'udhu billahi.
Kuma ai shi ba yaronka ba ne ba. Kuma dama ya zo ne ya zalunce ka. To kaga babu yanda za a yi wanda ya zo zalunce ka kuma ya taimake ka, ba zai yiwu ba.
Na'am.
Yauwa, sai dai wata shiriya daga gurin Allah, Allah shi ke yin da ya ga dama. Yauwa, amma wanda duk ya zo ya ɗauke ka a daji ya tafi da kai, to kai ba ma sai kai ma kanka ba za ka samu ranka, za ka samu wata afuwa ba daga gare shi, sai dai ka roƙi sarkin da ya halicce ka ya tsare ka daga sharrinsa. Wannan shi ne.
Na'am. Daga fara hidimar ku ta wannan ɓarayi, ko in ce duk da na ga kana taimun abin nan, na samu labarin ka before na zo.
Na'am.
Ya kuke da ɓarawo in kun kama ko in kun?
To mu dai gaskiya a tafiyar mu shi mai gidanmu muna bibiya ƙadaminsa ne, abin da ya ce mu muna ƙoƙari mu ga mun yi.
Na'am.
Idan muka tafi muka je muka samu ɓarawo, gaskiya ba mu tsayawa jira da shi.
Ba ku ba hukuma?
Ba mu ba hukuma, wace hukuma za mu ba? Ai ba magana wai mu ɗauki ɓarawo mu je mu ba hukuma bata taso ba. Sai dai mu shi ɓarawon nan da duk wata hukuma da duk wanda zai fito ya yi magana akan in mun kama ɓarawo mun tabbatar da cewa ɓarawo ne mun kashe shi. To idan yana da wani matakin da zai ɗauka ya ɗauka akan mu, saboda mun san rai ƙwaya guda ne.
Na'am.
Kuma Allahn da ya halicce mu shi ya halicce shi, kuma dole kowa zai koma gare shi.
Na'am.
So don haka ba zai yiwu ba, Allah ya yarda da wanda ya zo cutar da kai in ka samu dama ka kare kanka. To ba zai yiwu a ce ba kai a rayuwa kana da tunani kana da hankali ba za ka ɗauki mataki ba na magani sai larura ta zo maka. Wannan ƙaramin tunani ne.
Na'am.
Wannan yasa dole ne ka ga mu ɗauki mataki ba sai larura ta zo mana ba. Kuma dole ne mu tashi mu kare kanmu, mu yi defending ɗin dukkan matsalar za ta tunkaro mu.
Na'am.
Eh.
Daga fara wannan larura ta ku kawo yanzu, kuna ganin sauƙi ko canji a cikin irin jajircewa da kuka yi?
Eh. To ai shi duk musulmin kirki wanda ya yarda da Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba wata ƙaddara ko wani abu wanda zai zo masa ya ce babu sauƙi a cikin wannan abu, muddin ya yi imani da Allah da manzon Allah. Ana cewa ko kana bakin kura za ka ce alhamdulillah.
Na'am.
To wannan shi ne. So don haka abin ne yana ta'azzara. Duk lokacin da aka ce maka wani mutum ya fito ya yunƙura, ba fa wanda ya fi ƙarfin gwamnati sai Allah.
Gaskiya ne.
Kuma Allah shi ke naɗa gwamnati. Kuma ba wanda ya isa ya ce ba zai, ai da iyaye da gwamnati ba a faɗa da su.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya faɗa da su ba zai ci riba ba. So don haka idan gwamnati ta so abin nan ya ƙare zai ƙare. Ba wai wani wai je ka dawo ba ne ba, amma ka sani cewa ko da gwamnati tana son ya ƙare sai Allah ya yarda. Saboda ko da matsalar ta faru, idan akwai wasu daga cikin masana a gwamnati ko ma'aikata ko wasu mutane wanda su sa hannunsu a cikin jami'an gwamnati wannan matsalar take faruwa a Najeriya. Allah ya san su, amma sai da Allah ya so. Saboda ko da sheɗan yana cikin aljanna, Allah ya kafa masa doka ya ce kai ya ci ganyen itaciya. A Annabi Adamu kai.
Annabi Adamu. Na'am.
Ya ce kai ya ci ganyen itaciya, amma sheɗan ya je ya ce ya ci. Allah bai san da zai ci ba ne ba. Ya bar shi kuma ya ci ya masa hukunci.
In na fahimta, zargin da ake na cewa ana ganin kamar da hannun wasu daga cikin jami'an gwamnati a wannan harkar, kuna hasasa haka kuma?
To ai da ɗan gari kan ci gari.
Gaskiya ne.
Bafulatani da yake daji ya san ya tafi kiwo, ya je ya yi noma, me haɗin shi da bindiga, ina ya same ta?
Gaskiya ne.
Kuma ya zai ya sarrafa ta? Wannan shine gaskiyar magana. Don haka akwai waɗanda suke ɗaure ma wannan abin gindi, kuma Allah yana kallon su. Ka san shi Allah yana wa mugu talala, a duniya cikin muminu wa hiya jannatul kafiru. Ita duniya kurkutun mumini ce, ba zai taɓa walwalawa ba. Amma kafiri da munafiki shi Allah yake ba daula ya ji daɗi ya abin da ya ga dama, kuma ya tsare shi da dukkan sharri, kuma ya mai tsawon zamani.
Na'am.
Fir'auna ma ai yayi, yau yana ina?
Babu shi.
To haka abin yake.
Informa.
Na'am.
A taƙaice informa. Me tasirin informa a wannan faɗa?
Na'am. To tasirin informa dai, Allah ya saukar da ta ayar cikin Alƙur'ani da ke cewa jalakal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
Na'am.
Ba akan kowa Allah yake wannan magana ba, yana magana ne akan munafukai. To kuma su munafukan nan a cikin infomomi ba ka da babban munafiki irin informa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mutum da yanzu za ku shirya tsaf ku ce to za ku je ku tunkari matsala kaza, azzaluman da suke fitowa ɓangare kaza, ku kun yarda ku yi gaba da gaba da su, ko a mutu ko a yi rai. Ka fahimta ko?
Na'am.
Sai mutumin nan ya kewaye ya je ya kira su ta waya, kuma cikin ku yake ba ku sani ba, ya gaya musu to gashi nan an shirya muku kaza, an shirya muku kaza, za a zo a halakar da ku. Sabar gurin. Ko kuma sai mutum ne sai kun taho tare da shi kuke tafiya tsakanin ku da Allah, kai ka ɗauke shi da zuciya ɗaya cikin aminci. Amma shi abin da yake so ya za a yi ya kasance ya ga cikon ka ya ragu, ko ka faɗa min labari na wani magani naka ai yanzu ba ka da shi, ko kuma kana so ka haɗa shi wancan ya lalace. Sai ya je ya faɗa ma ɓarayi ko ya kira su ta waya cewa to wane yanzu ya kamata ku farmake shi ku ci nasarar shi. Ko kuma ku taho tare da shi kawai sai ya samu dama da lokaci, kuna shiga cikin gidan ka je kwanta ya ga baka tare da abokan tafiya, ko kuma yana tunanin cewa a lokacin nan in aka taho da yawa Allah na iya ba da nasara a kanka.
Za a cimma.
Kawai sai ya kirawo wannan mutane sai su taho a zo a kewaye ka da harbi da sauransu, sai dai idan Allah ya so ya tsare ka. Wannan shine.
Wani abu da ya bani mamaki.
Wannan shine sharrin informa.
Abin da ya bani mamaki.
Na'am.
Yanda ka rikida lokaci ɗaya ka zama ɗan banga. Ka bar harkar malinta da harkar taimako da harkar ba da magani da kake yi.
Na'am. Na'am.
Wanda a nan kusan duniya ta san ka, a nan ka fi shura, mu ma dan muka samu labarin ka.
Na'am.
Sai bayan zuwa na garin nan, sa'an nan na san ka rikida ka zama ɗan banga.
Na'am.
Me ya ji hankalinka ka bar wancan layi ka dawo wannan layi?
Gaskiya ni ba ɗan banga ba ne.
Na'am.
Kuma tun da nake a duniya ban taɓa aikin banga ba. Kuma har a yanzu ni ba ɗan banga ba ne.
To, ya abin yake?
Ni ɗan tauri ne. Kuma taurin nan ni ba gada nai ba.
Gaskiya ne.
Amma ina tunanin ko da ƙumba zan iya gogawa. Eh, in dai ƙarfe ne to ban da gagararren ƙarfe.
Ya hayya qayyum.
Babu shi, ba a yi shi ba. So wannan biyayya ce kuma da akwai wata kujera wadda Allah yake warar wa bawa. Ya aje masa, duk duniya ba wanda ya sai hau wannan kujerar sai shi. Allah baya sabon aiki. So idan kana tafiya yau da gobe da gobe, kai wannan sana'a ka bari, kai wannan ka bari, Allah zai kai ka ga wata wadda kake cikin sha'awarta, kuma Allah sai ya ɗauka ka a cikinta, sai ya baka abubuwan da wanda ma aka haifa a ciki baya da shi.
Wannan iko ne na Ubangiji.
To wannan yi ne na Allah, shine ya so ya canza min wannan matsayin ya kawo wannan lokaci, amma ni ba ɗan banga ba ne ba. Kuma ni ban taɓa banga ba tun da nake a rayuwata. Amma shi mai gidana ya taɓa yin banga.
Ai da na yi tunanin duk mai faɗa da ɓarawo ko mai hidima irin wannan ta ba da gudunmawa ana ɗan banga ake ce mai, tun da su aka ɓarayin suke kira.
A'a, to ai wannan sharri ne nasu saboda babu abin da za su faɗa. Yanzu kai misali, sai ka tabbatar da cewa kana da ɗiya, kana da mata, kana da iyaye.
Na'am.
Sai ya zama na cewa 'ya'yan nan naka da matarka da iyayenka ka ma aurar ko kuma kana da jikoki, sai aka zo aka kashe ɗaya.
Subhanallah.
Gobe aka da aka kashe ɗaya. Jibi aka da aka kashe ɗaya. Gata aka da aka buɗe muku wuta, abincin da za ku ci a garin nan aka ƙone, aka kama ɗiyarka aka yi mata fyaɗe, aka sassara ma wasu cikin 'yan uwanka, aka tafi da su daji aka je aka ɗaure. Ranka zai ɓaci ko ba zai ɓaci ba?
Dole.
Kaga za ka harzuƙa tun da kai ka san cewa an kashe wani gabanka, an kashe wani gabanka, baka tsoron mutuwa. Duk bala'in da ya tunkaro ka kai ma za ka tunkare shi, ko a mutu ko a yi rai. To wannan shine abin da ya sa mu muka rikida muka koma akan cewa mu da tsiya ba da arziki ba, sai mun kare kanmu, mun kare masoya da garinmu da yankin da muke da sauran 'yan uwa.
In na fahimta, sa kai kenan.
Wannan shine.
Ba banga ba.
Ba banga ba.
To ɗan sa kai daban, ɗan banga daban kenan.
Eh, ɗan sa kai shi wannan ya sa kanshi kenan, ya je yana iyawa, shi ya sa kanshi da kanshi. Ba wani ya ce mai je kai ba, a'a. Shi ne ya ga kawai bala'in ya yi yawa, ya ga ya dace ya ɗaukan ma kanshi mataki da kanshi.
Kamar yadda kuke yanzu.
Shi kuma ɗan banga wanda shi ne yana da uniform kalan nasa, kuma shi ma yana kwatankwacin irin kalan wannan aikin. Kuma ɗan banga mafi akasari wasu daga cikinsu, ba duka ba. Za ka ga wani tsofan mai laifi ne ko kuma wani tsohon ɗan tauri ne yake shiga cikin banga, ko kuma yawan asirransa ne ke sa shi shiga cikin banga, ko wani abu.
Ba dan musifa ta cin masa ba.
Ba dan masifa ta cin masa ba.
Saɓanin ku irin ku da bala'i ne ya cin muku, ta dole kuka rikida kuka tsaya ku kare garinku.
Eh. To mu gaskiya ni dai bana ɗaya daga cikin wanda bala'i ya cimmawa, tunda ba a taɓa kashe nawa ba, kuma haka zalika iyayena suna da rai da 'ya'yana da komai nawa da jikoki da 'yan uwa, duka dai muna zaune lafiya da su, wanda za mu ce ko da ba ka da ɗa kan ɗan ɗan uwanka ai ɗanka ne.
Gaskiya ne wannan.
In ba ka da jika aka ce maka wannan zaman wane yake gare ka, ai ya zama naka.
Mm, gaskiya ne wannan.
To wannan shine, don haka kaga duk abin da ya shafe su ya shafe ku. Sannan musulunci yana cewa al muslimu akul muslim.
Gaskiya ne wannan.
Shi musulmi ɗan uwan musulmi ne. To kaga babu yinda za a yi kuma a ce abu musulmi ɗan uwanka yana faruwa da shi kuma kai a ce ba za ka iya taimakonsa ba, abin nan shin sai ya zo kanka ne ka san ciwon kanka?
Mm.
Shi da yana gare shi kenan baka san ciwon kanka ba, kai bari ka je kai baccin ka gida kai abin da ka ga dama baka damu ba. To a Najeriya kuma yanzu ya wuce wannan ajin a ce wai mutum da hankalinka da tunanin ka je ka samu guri kai kwance gida kai ta bacci, ko kuma kana da kuɗi ba za ka iya neman abin da zai tsare ma jikinka ba ka amfani lafiyarka. In haka ne dukiyarka bata amfana ma komai ba.
Na samu labarin kana da wani maganin bindiga.
Na'am.
Da an ce kana cika baki ko yanzu a zo a gwada.
Na'am.
Me gaskiya wannan magana?
Eh, wannan gaskiya ne. Ka san komai nufi ne na Allah. Idan Allah ya tashi sanar da kai abu a gurin wanda baka tunani ba ma sai ka samu wanda ba zai zama ƙarya ba a ciki, za ka samu kasadin ne.
Na'am.
So magani na bindiga ba ƙwaya ɗaya ba, ba ƙwaya biyu ba, ba ƙwaya uku ba. A kwana kwanan nan ma akwai wanda shi mai gidan nawa ya haɗa da hannunsa, wanda muka je a gidansa na zo na ya bani bindiga na sa na gwada shi. Kuma bayan mun gama gwada wannan magani, bindigar dan ubanta kowace iri ce ba ta tashi, in ma ka halba bullet lalacewa zai yi.
Subhanallah.
Ba magana ta tashi, ƙarya take yi. Ta yunƙura ta fita ba a haife ta ba.
Bindiga.
Ƙwarai kuwa, kuma yanzu nan ma ina tare da shi.
Subhanallah.
Wanda ya zo kuma ƙarshe ya ɗauki abun nan ya bani kuma ya ce min to icce kaza ne kuma ga yanda ake da shi, ga yanda ake da shi, idan ma ka haɗa kada ka matsa daga gurin sai ka ɗauka ka gwada ka ga yayi. Wannan ina faɗa ma ko kwana 7 ba a yi ba da wannan.
Da ka haɗo shi. Inna lillahi wa inna ilaihi
Eh, sannan dama ni dama tun azal ina da nawa wanda bindigar za ta tashi amma ba ta kashe abin. Ina da aƙalla sama da guda 10 irin wannan wanda mujarraban ne ba wai je ka dawo ba.
Na'am.
Eh.
To amma ai abin da masu ko in ce mutane suke ƙorafi ko irin ku musamman waɗanda Allah ya ba wannan ilimi ya ba wa sani ko riƙe abin da ka ku sai kanku.
Na'am. Na'am.
Ba ku yarda wani ya raɓe ku balantana ku bashi, ga matsala ana buƙata.
A'a, ni duk wanda ya san ni a page ɗina, idan ya shiga cikin page ɗina a TikTok ya rubuta Halifan Fada Jibiya zai gani ko sarkin Makka bai kai ni shan addu'a ba. Yauwa, kuma a cikin addu'an da za ka gani akwai manya-manyan mutane waɗanda Allah ne kaɗai san iya matsayinsu da manya-manyan ƙasashe wanda a kullum ina iya samun kiran da ya kai 2,000 ko 2,500 a wayata. A cikin WhatsApp ina samun mutum 4,000 har 5,000 yanzu haka maganar nan da muke da kai. So kaga kenan musamman kuma me yasa haka? Ina ba da magunguna na abin da suka shafi ɓangaren lafiya ta jiki da abin da ya shafi ɓangaren a ciwo na sanyi ko dai ma na menene, da abin da ya shafi ɓangaren harka ta asirin na bindiga da yawa ko kai ka bibiya za ka gani ina ba da, kuma in tashi ina ba da shi ne full. Da wani wasanni haka na birgewa wanda za ka yi na badali ko in ce ma dabo, abu bai da rai ka tada shi ya koma mai rai, ko kuma abin da ba zai yiwu ba ka ƙagar da shi ya yiwu da izinin Allah.
Wasu ba za su ce wannan ko kaucewa ko shirka ko makamancin wannan ka tada abin da ba shi da rai.
To duk wanda ya ce kaucewa ko shirka ko wani abu, to wannan daga gare shi ne. Amma shi bawa kafin ka yi masa hukunci, to ka je ka ga wane irin kalar aiki yake tukunna. Saboda me? Saboda ita shari'a ba mahaukaciya ba ce.
Na'am.
Ni na san cewa a duniya ba laifin da ya fi girma irin ka haɗa Allah da waninsa.
Gaskiya ne wannan.
Kuma ni almajiri ne kuma na yarda da Allah kuma na yarda da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka zalika ni tun da nake a rayuwar duniya in dai ba a cikin kuskure ba, ina neman Allah ya min afuwa. Ban taɓa yin wani abu wanda na kauce ma hanyar da Allah ya ɗora ba a ɓangaren shirka tun da nake a rayuwar duniya. Sai dai kowane bawa yana da laifi a gurin Allah.
Gaskiya ne wannan.
Eh.
To amma ai da yawa za su ce ya za a tada abu ba rai, a zo da gawa ta tashi ta koma kaza ko wani abu makamancin wannan musamman inda kake yi.
Eh, wannan yin Allah ne. Yanzu in zan buga maka wani misali. Yanzu idan ka ɗauko yashi, yashi naka wannan.
Na'am.
Idan ka buɗe cikinsa, idan ka nemo tururuwa ka sa hannu ka murje ta ka matsatsake ta, ai ta mutu.
Gaskiya ne.
Abin da ya mutu zai dawo ne?
Ba shi dawowa.
To idan ka zuba ta cikin yashin nan, idan ka maida da yashin nan ka rufe, in ka zuba ruwa da izinin Allah za ta hito da rai ta riƙa yawo.
Ni yanzu in na yi zan zai yiwu?
Da izinin Allah.
In na je na gwada zai yiwu yanzu?
Ai Allah shi ne mai yi.
Gaskiya ne wannan.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Sannan banda haka nan akwai abubuwa waɗanda ake yi waɗanda ba wai su ba asiri ba ne.
Na'am.
Wayo ne ake yi don a badalan maka da hankali, ba za ka san ko mene ne ba.
Gaskiya ne wannan.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Tunda akwai abin da aka faɗa maka shi za ka yi mamaki. Magana ta a ce abin da ke da rai a tada, abin da ke matacce a tada shi ya tashi, wannan gaskiya ne. Bari in faɗa maka abin da za ka yi kuma abin matacce ne ya tashi da rai, wanda in Allah ya yarda.
Na'am.
Wannan in ka gwada ba za ka yi kunya ba. Mujarraban ne wannan, ko ka gwada da zuciya dubu in kai zai yi, kuma ba shirka ba tsafi. Idan ka samu kan baƙin maciji yanzu haka, ka samu iri na baƙar rama ka buɗe bakin shi ka zuba shi ciki. Sai kai shukar ta kalli sama, in ruwan sama ya buge ta ka gane inda kai shukai. Ka je ka kwaru wannan ɓawon kai tuƙa ta hagu ake yi. Idan kai tuƙan nan ta hagu da wannan baƙar rama wadda ta fito, kana fahimta ta?
Na'am.
To za ka shafa mata kitson baƙin maciji ne, ka bari ta sha iska, ka ba da a ɗinke maka da fatar baƙar akuya.
Na'am.
To ina rantse ma da sarkin da ya halicce ni, duk lokacin da ka sake ta kawai ga ƙasa ba sai ma ka wurwura ba. Ka sake ta kawai ƙasa za ta koma maciji. Wannan mujarraban ne kuma mai rai, kuma macijin nan za ka iya yankawa ka ci.
Subhanallah.
Kaga wannan ya sarewa Allah ce.
Gaskiya ne wannan.
Ka fahimta ko?
Gaskiya ne wannan.
To wannan in kai gaban wani cewa zai kai matsafi ne ko shirka ce. Amma yin Allah ne, ka tafi ka tambaya duk sarkin noman da ka ji an ce ya buwaya. In ka ji an ce sarkin noma, to ba da komai ya ci yaƙi ba, da wannan ya ci. Ɗamara tana ƙugun shi, 'yan uwan shi suna tafi suna noma tare da shi. Amma da zaran yana so ya ci gaba, ya fi kowa ya zaƙe ko kuma a naɗa mai sarauta, sai ya kwaɓa wannan ɗamara a hankali tana ƙugun sai ya sake ta. Da ta faɗi sai ta koma maciji, sai kowa ya watse.
Sun tafi neman kashe maciji, shi yana nan yana aikin nomansa.
Shi kuma ya yi gaba ya samu da ya kuma kana ɗaukar ta za ta koma ɗamara ka ɗaura abunka.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu ka ga banda wannan, idan ka je ka samo kauci na tsamiya.
Ai masu kallo da sauraron mu,
Eh.
ku haɗu da Malam Halifa. Mu nan aiki ne na lokaci, masu kallo da sauraro ai mana afuwa, dole za mu gimtse shirin kasancewa lokacin da aka ɗibo shirin ya cin masa. A ƙasa da minti 1.
Na'am.
Me saƙonka ga al'umma?
To ni babban saƙona ga al'umma shine abu uku.
Na'am.
Na farko, mu riƙe gaskiya ta buwaya.
Gaskiya ne.
Na biyu, mu riƙe amana. Na uku, mu daure mu riƙa cika alƙawari.
Na'am.
Yau a wannan duniya wanda ka ɗauka wani abu kake tunanin zai maka wani abu a ranar wani abu. To shi ne ba bakin komai kake gare shi ba, wani abu naka yasa ya biyo ka yake ƙaunarka.
Na'am.
Kana fahimta?
Ina ji.
Wanda ka maida ba bakin komai yake gare ka ba, tana iya yiwuwa shi ke son ka tsakaninka da Allah, tsakanin shi da Allah, kuma zai zauna da kai a duk yanayin da kake.
Gaskiya ne.
Don haka a kullu yaumin rana ta Allah, idan mutum ya riƙe gaskiya a cikin zuciyarsa, za ka same shi cewa zai abubuwa da yawa za ta riƙa ba shi gudunmuwa a rayuwarsa na saɓon Ubangiji wanda ba zai iya ba. Idan mutum ya riƙe amana a rayuwarsa, ba matakin da zai so ya taka wanda Allah zai hana ba zai kai wannan matsayin ba. Haka zalika idan mutum yana cikon alƙawari, to za ka samu duk abin da ya sa gabansa sai Ubangiji ya kama masa a cikin lamarin.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shine abin da ya buwaya, shine abin da zan jawo hankalinmu gaba ɗaya a kai da ni kaina akan mu ƙara ƙoƙari mu riƙe gaskiya, mu riƙe amana, mu riƙa cika alƙawari. Su ne abin da manzon Allah ya faɗa, idan mutum ya ba su munafiki ne. Ba kuma abin da annabi zai ɓata da bakinsa kai ka gyara, ƙarya kake kowaye.
Gaskiya ne wannan.
Ba abin da annabi kuma zai gyara kai ka ɓata shi.
Babu shi wannan.
To haka abin yake.
To masu kallon mu da sauraron mu, da tawakana kenan tare da Malam Halifa daga nan ƙasar Jibiya. Kun gan shi gashi nan rasu da babbar riga, da wani in ya gan shi ma sai ce ba shi ne ba, amma an ce ba girma ga damisa ba azaba. An ce wai ba ganin ƙanƙanta allura ƙarfe ce. Su ƴan mazan sun sani. Na ku Shamsuddin Daci na kasance da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan kafa ta mu ta Dawa Hausa TV domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Muna fatan yadda muka zo wannan gari lafiya, Allah ka fidda mu ka mai da mu gidajen mu lafiya. Saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Kai Sama'ila, Ali ya tashi ta zama kenan in ya gama ya tafi an tashi Ali. Sai kai matsayin ka na.